Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Kyautar Zuciya. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 16, sa'a insha Allah za mu tashi babi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tabbas zuwa da kai ya fi saƙo. Kamar yadda na saba kawo muku sababbin sirrika domin share muku hawaye. Yau ma gani na zo muku da wani sabon sirri na musamman mai taken hatsabibiyar mallaka. Wannan mallakar mai taken ƙarshen zance kuma ƙarshen matsala. Matsi kawai zaki da shi sau ɗaya tak zai miki aiki 12. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar, mijinki ya kwanta da ke, to kin ɗauke masa dukkan sha'awar wata ‘ya mace a duniya. Domin babu wata ‘ya mace da zai ƙara sha'awa bare ya kusance ta. Sannan ita wannan mallakar takenta shine rantse baki da kishiya, domin kuwa ba ma bawa mai kishiya. Sannan idan har ma baki da kishiya, to idan har kika yi amfani da wannan hatsabibiyar mallakar, to ki ji tsoron Allah. Idan har kika yi matsi da wannan hatsabibiyar mallakar, za ki koma tamkar budurwa. Sannan kuma za ta saukar miki da ni'ima a jikinki nan take. Ta yadda mijinki zai ji tun da yake a duniya bai taɓa samun gamsuwa da kuma jin daɗi irin wannan ba. Wato ɗanɗana haukace duka takensa ne. Domin jin cikakken bayani akan ita wannan hatsabibiyar mallakar, to ku biyo ni ta nambar wayata domin wani bayanin ba zai faɗu a nan ba. Don haka za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni kuwa ina kwance ne kawai, amma hankali na a tashe yake. Tunanin kiran Sami yasa na miƙe daga kwancen da nake, na ɗauko wayata a gaban madubi na hau kiran Sami a waya. Sai dai ina ta kiranta bata ɗauka ba. Jikina ne ya ɗaurawa, na kira wayar Zulaihat don har lokacin bata dawo ba. Addu'a kawai nake Allah ya sa kar Sami ta tona min asiri. Sai dai ita ma wayar tana ta ringin, ita ma bata ɗauka ba. Ta faru ta ƙare, na san Sami ta riga da ta gaya wa Zulaihat. Gefen gadon na koma na zauna, na tusa fuskata a cinyata ina ta sharɓar kuka. Ji nake kamar na sace jiki na gudu saboda abin kunyar da na aikata. Yanzu idan Alhaji Idris ya sake ni, daga ina zan fara yi ma mahaifina bayani da mami idan suka ji labarin abin da na aikata? Kwanciya na yi saboda rawar da jikina ke yi. Jaririyar kuwa ta fara tsalla kuka, ko kaɗan bana son ganin ta, ballantana har na wani shayar da ita. Mungun tsanar da na yi wa mahaifinta ne ya shafe ta. Zurfin da na yi a tunani ya sa ban san lokacin da Alhaji Idris ya shigo ɗakin da sauri ya suri jaririyar. Yana haba haba baby, kina ji ɗiyata na kuka ba za ki ɗauke ta ba? Tashi dan Allah ki bata abincinta, ba komai a cikinta sai ruwan zamzam. Kallonsa kawai nake, hawaye na zubo min, ba na son ya sake ni, ina ƙaunarsa. Ko dai da kaina zan gaya masa, na zube a ƙasa na nemi yafiyarsa. Ajiye jaririyar ya iya ɗaga ni tare da jinginar da ni a jikin gadon bayan ya saka min filo. Ya ɗauki jaririyar ya miƙo min. Kawai da kaina ne na ki karɓar ta, zuciyata cike da tausayinsa, ko ya zai ji idan ya gane jaririyar da yake rawar kafa akan ta ba 'yarsa ba ce. Na cuci kaina, na cuci Alhaji Idris. Roƙona kawai nake na karɓe ta na shayar da ita. Ni kuwa na ki karɓar ta, na ci gaba da kukana. Kukan da jaririyar take tsalawa ya sa su anti baby suka shigo. Hajiya Hauwa biye da ita a hannunta ɗauke da farfesun kayan ciki da shayi mai kauri. Anti baby ko tsawa ta hau daka tana ba ta son iskanci. Zan karɓi jaririyar ko sai ta wanka min mari? Alhaji Idris, anti baby ya mika wa jaririyar yana ina zaune zaki wanka wa matata mari, bari ta fara cin abincin tukunna. Sai ta shayar da ita. Kawo farfesun nan maman yan biyu na bata. To ni wace ce a wajenka tunda matarka zaka ba wa farfesun? Hajiya Hauwa ta ce cikin zolaya da tsokanar suna bala'in burge ni wanda suke da wasa da dariya. Ke maman yan biyu ce kuma uwar gidana, dan Allah ki bani na bata. Miƙa masa taitana, sai wani rawar kafa kake, anya zaka iya bacci kuwa? Bai ce mata komai ba, ya karɓi farantin yana baya son sa ido su tafi su bashi waje. Anti baby girgiza kanta tai tana mamakin yadda Alhaji Idris ke rawar kafa akan Huda. Matarsa kuma bata da matsalar komai, ta ɗauka za ta ga kishiya idanta, amma sai ta ga babu ruwanta. Hasali tsokanar majuna suke. Bata ta yi daga ɗakin bayan ta gallawa Huda harara, ta ce mata tana gama ci ta ba wa jaririyar abincinta. Tashin hankalin da nake ciki bai sa na ma Ji ina jin wani yunwa ba, amma a haka Alhaji Idris ya matsa min ya fara bani farfesun yana haɗa min da shayin. Sai wani lallaɓa ni yake yana shimin albarka. Kuka na ƙara fashewa da shi, na riƙe hannunsa ina, "Alhaji, dan Allah ka yafe min duk abin da na maka a baya, ina matuƙar ƙaunar ka yanzu." Girgiza kansa ya kada kunnensa yana sake maimaita abin da kika ce, ko mafarki nake yi? Huda, yau da bakin ki yake cewa kina so na. Jawo ni yayi da ƙarfi ya rungume na a kirjinsa ya hauyi min godiya yana min alƙawarurruka iri-iri. Ban san mai yasa nake ji kamar wannan rungumar da ya min shine na ƙarshe ba. So nake na buɗe bakina na gaya masa abin da na yi da kaina, amma nauyin abin da na aikata yasa na kasa buɗe bakina. A haka ya cika ni kamar wanda aka yi wa bishara da gidan aljanna. Ya ɗauko jaririyar yana ƙoƙarin miƙo min ɗan ta fara ƙananan kuka. So nake kawai na gaya masa abin da na yi, ban karɓi jaririyar ba, na buɗe bakina don na yi magana. Na ji an banko ƙofar, Zulaiha ta shigo a fusace, Hajiya Hauwa na biye da ita a baya. Na riga da na san mai yasa ta shigo a fusace, haka ne yasa na fara kuka. Na riƙe kirjina da na ji yana barazanar fashewa. Mika mata jaririyar ta, "Abba, mu je waje, ina son ganin ka." Zulaihat, wai me yasa kika fiye taurin kai, ba za ki ji magana ta ba ko? Hajiya Hauwa ta ce tana ƙoƙarin riƙe hannun Zulaihat din. Alhaji Idris Koriya ɓace da yanda Zulaihat din ta masa magana yasa ya ce, "Kina da hankali kuwa? Ni ke tare mika Huda jaririyarta? Kina son gani na kamar wani sa'anki?" "Abba, akwai magana mai muhimmanci da nake so na gaya maka ne, shi yasa nake son ganin ka a waje. Ka bata jaririyar, Abba, saboda baka da haɗi da jaririyar hannunka." "Zulaihat, wai me yasa ba kya jin magana ne? Ki zo mu je na ce." Hajiya Hauwa ta ce tana jan hannun Zulaihat. Alhaji Idris koran sa ba ta miƙe ya ijiye jaririyar, ni ko na rufe fuskata da hannu biyu ina addu'ar mutuwa ta ɗauke ni da abin kunyar da na aikata. Yau dangina da na Alhaji Idris da kishiyata da mijina za su san mai na aikata. Marin da ya ɗauke Zulaihat da shi yasa na ɗago da sauri, ya ƙara ɗaga hannu da zumar marin ta, na miƙe da sauri ina, "Alhaji, ka daina marin ta, da gaske take, baka da haɗi da jaririyar nan dan ba 'yarka bace." Na ƙarasa faɗa a hankali na zube a ƙasa na rufe fuskata na fashe da kuka. Kukan da nake yasa sa Anti Baby suka shigo gaba ɗayan su. Alhaji Idris kuwa daskarewa ya a tsaye, kalmar ba irka bace na masa yawo a kunne. Hajiya Hauwa kuwa ta rufe Zulaihat da faɗa tana, "Yanzu mai amfanin abin da kika yi? Kina so ki nuna ban isa da ke ba ko? To ai ban zo na ce komai ba, kina ji da kanta ta yi magana. Mami, tsakani da Allah ta cuci Abba, ta ci amanarsa." "Hajiya, wai me ke faruwa ne?" Anti Baby suka ce hankalinsu a tashe. Anti Salma da Anti Aisha ko jikinsu ne ya ɗaurawa suka daskare a tsaye. Suna kallon Alhaji Idris da jikinsa ke rawa, abinda suke gudu kenan, asirin Huda ya tonu. Ni ko ji nake ina ma ƙasa ta tsage na shige ciki, ina ma ina da damar da zan iya bacewa na tsinci kaina a wani wajen. Mai yasa lokacin ban taɓa hararo wa kaina irin wannan ranar ba? Mai yasa ban taɓa tunanin abin da nake yi a ɓoye ba? Saboda jin daɗin nan na ɗan ƙanƙanin lokaci zai iya zama silar tarwatsewar rayuwata na har abada. Yau da nake shan kunyar ina Habib da shi na aikata abin da na yi, mai yasa ban bi maganar iyayena ba? Kawar da kai nake tunanin za ta iya rufe sirri na, ita ce yau ta ci amana ta, ta samu yar mijina ta tona min asiri. Mai na yi wa Sami haka da na cancanci haka daga gare ta? Jaririyar kuwa sai tsalla kuka take. Anti Baby da Anti Khadija ko wajen Hajiya Hauwa da ke ta zuba faɗa tana zagin Zulaiha suka nufa, suna ta tambayar ta me ke faruwa. Muryar Alhaji Idris yasa na ji kamar an zuƙe min jinin jikina, numfashina na neman ɗaukewa. "Zulaihat, mai kike son gaya min?" "Abba, duk abin da kake so ka sani yana cikin wayata, gashi nan. Huda amanar ka take ci, jaririyar nan ma ba yarka bace. Habib tsohon saurayinta shine babanta." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sa Anti Baby suka ce hankalinsa a tashe. Alhaji Idris ko wayar hannun Zulaihat din ya zuba a ido, jikinsa na ɗaukar wani irin rawa. Hajiya Hauwa kuwa ta girgiza kai ta yi waje da sauri. "Wannan wani irin magana ne, Zulaihat? Ta ya zaki ce Huda tana cin amanar Alhaji? Yanzu ke kuma naki salon kishin kenan, ta haka zaki taya mahaifiyarki kishi?" "To ai ba ƙarya na mata ba, ga shaida nan a hannuna, bari na kunna muku ku ji, ga kuma hotunan ita da saurayinta, idan dai kuka ji muryar ta ai za ku yarda ba sharri nake mata ba." Jiki na rawa ta kunna rikodin ɗin da Sami ta rinka yi na maganar Huda da irin wayar da take mata akan zuwan da take da yanda take so ta kashe aurenta zuwa lokacin da ta samu ciki. Komai Sami ta yi rikodin. Kafafuwan Anti Baby da na Anti Khadija ya ɗauki rawa har sai da suka zube a ƙasa. Alhaji Idris kuwa wayar kawai yake kallo. Anti Salma da Anti Aisha kamar ƙasa ta tsage su shige ciki saboda kunyar da suka ji. Sai da Zulaiha ɗin ta gama kunna duk rikodin ɗin ta matsa kusa da Alhaji Idris tana ga hotonta da saurayinta. Alhaji Idris kawai da kansa idan ba ma ya so ya gani. A hankali ya mai da kallonsa kan Huda da ta kifar da kanta ta yi sujada tana ta kuka.
Numfashi ma da ƙyar yake yi saboda abin da yake ji a zuciyarsa. Rawar da jikinsa ke yi yasa ya zube a gaban Huda cikin wani irin murya yana, "Huda, da aure na akan ki kike zuwa wajen saurayin kika sakar masa jiki kuke cin amana ta. Huda, duk wahalar da na sha akan ki bai isa ba sai kin hada da cin amana ta. Huda, mai na miki da zafi haka da na cancanci haka daga wajenki? Huda, duk haka bai ishe ki ba Huda, sai kin ɗauko cikin sakin kawo min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huda, yanzu dama jaririyar nan ba 'yata bace Huda. Daga tafiya ta kike zuwa wajen saurayin ki kuke cin amana ta, dama tsanar da kika min har ya kai haka. Ki bani amsa Huda." Alhaji Idris ya ce ya finciko kafadar Huda a fusace, jikinsa na wani irin rawa. "Ka yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne," na ce numfashina na neman ɗaukewa. Na kai hannu don na riƙe hannunsa ya wance kalar da ni ya miƙe a fusace na, "Huda, duk sanda nake miki na haƙura da ke, tashi ki tafi gidanku, na sake ki saki ɗaya. Ki ɗauki 'yar saurayinki ki fitar min daga gida, ba na son ƙara ganin fuskar ki." Ihu na ƙwalla cikin tashin hankali, na riƙo rigarsa ina, "Alhaji, dan Allah kar ka sake ni, wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Ina ƙaunar ka, wallahi na yi nadamar duk abin da na yi, sharrin shaiɗan ne da zugin ƙawa." Bai saurare ni ba ya ƙara wurgi da hannuwa na. Idan sa jajir kamar zai yi kuka ya kalli jaririyar ya ɗauke kansa ya waje da sauri. Zulaiha ta ja tsaki ta bi bayan ta zuba min harara. Hannu na ɗora a kaina na fara zinduma ihu. Anti Baby ta ƙaraso gabana idan ta ita ma jajir cikin kyama ta fara min magana tana, "Ga irin ranar da nake guje miki nan, kin zubar mana da mutunci, kin janyo mana abin kunya. An yi miki faɗan, an yi miki nasihan, kin ƙiji, kin dage ba kya son Alhaji Idris, Habib kike so. Yanzu kin huta ai tunda an sake ki, sai ki ɗauki yarsa ki kai masa. Sai ya aure ki in case idan ya ƙi karɓar ki, wallahi tallahi kar ki sake ki doso inda muke." Daga haka Anti Baby ta juya ta fice daga ɗakin tana share hawayen da ba ta so suka zubo a gaban Huda ba. Anti Khadija kasa magana ta ita jawo gilanta ta rufe fuskar ta saboda kunyar haɗuwa da ƴan uwan Alhaji Idris, ta bi bayan Baby. Anti Salma ko kuka ta fashe da shi tana, "Huda, kin cuci kanki, kin janyo mana abin kunya. Huda, ya aka yi kika bari kawarki ta san sirrin ki haka? Huda, mai yasa kin san da cikin Habib a jikinki baki zo kin same ni kin gaya min ba, ko baki zo ba ki kira ni a waya ki gaya min mana Huda? Wannan wani irin abin kunya ne da auren ki rinka bin Habib Huda? Yanzu gashi nan kin cuce mu, kin bata mana suna." Anta Aisha kuwa kuka kawai take tana ta ma kasa magana. Ban iya magana ba dan ni kaɗai na san halin da nake ciki. Ki ɗauki jaririyar Habib ki tashi ki kai masa, dan ke ma kin san Abba ba zai yarda ki zauna masa da yar Habib a gida ba. Anti Salma, dan Allah je ki roki Alhaji Idris yayi haƙuri ya bar Huda ta zauna, idan ba haka ba mutane za su san mai ta aikata. Aisha ta ce tare da riƙo hannun Salma. Salma kuwa ta fuske hannunta tana, "Ki ɗaukar mata jaririyar ta mu bar gidan nan kafin ya zo ya kore mu. Ta ma zan roƙe shi bayan a gaban ke lissafa abubuwan da Huda ta masa? Wallahi ya mata mutunci ma da bai kakkarya ta ba. Wallahi ban taɓa sanin Huda wawiya ce so kuwa mara wayo ba sai yau. Ki gafa maganganun da take yi da ƙawarta har ta san ciki ba na Alhaji Idris ba ne ba, ta neme mu ba, ta je ta samu tsinanniyar ƙawa ta gaya mata komai, ita kuwa ta tona mata asiri. Abun bakin cikin ma 'yar Alhaji ta samu ta gaya mawa. Na rantse da Allah sai na ci uban Sumayya, ashe ɗazu da muka ganta da Zulaihat abin da za ta aikata kenan. Tashi mu tafi Aisha," Anti Salma ta ce tana yin waje da sauri. Aisha na masifa haka ta ɗauki jaririyar ta goya ta a baya, ta ja hannun Huda da bata in bata in kamar mutum mutumi. Haka ta bi bayan Aisha. Ba samu kowa a falo ba, suna dai jiyo hayaniya a falon sama. Sai da suka fito daga ɗakin Huda ta fashe da kuka tana karewa gidan kallo. Anti Salma da Anta Aisha kuwa sai masifa suke suna ta san irin wannan ranar na zuwa ta aikata abin da ta aikata. Motar Anti Salma suka hau gaba ɗaya, Huda ko kuka kawai take. Daga baya Anti Salma a madadin ta yi gida da su, ta nufi unguwar su Sami don duk sun san gidan su Sami. Dan mamanta ma kawar mami ce. Suna isa ƙofar gidan Sami ko fakin ɗin kirki Anti Salma ba ta yi ba. Suka fito daga motar suka fada gidan a zuciya. A gida suka tarar da mahaifiyarta tana wanki, Sami kuma tana wanke-wanke. Tana ganin su ta miƙe kai tsaye cikin munafurci ta washe baki za ta musu bariki. Anti Salma ko a zuciya ta ɗauke ta da mari, suka rufe ta da duka. Suna sabida munafurci da cin amana ki rasawa zaki ha'inta sai Huda. Mahaifiyar Sami kuwa hankalinta a tashi ta fara ƙoƙarin karɓar Sami daga hannunsa tana tambayar mai ta musu. Ba su saki Sami ba sai da suka mata jina-jina. Ko mahaifiyar Sami da ke ta zagin su ba su bi ta kanta ba, suka fito suka hau motar su suka tafi gida. Alhaji Idris yana fitowa daga ɗakin Huda ya hau sama ya shige ɗakin sai rufo kofarsa. Ya kwanta da ciki kamar ƙaramin yaro, hawaye ya hau zubo masa, kirjinsa wani irin zafi yake masa. Saboda tsananin kishi da bakin cikin abin da Huda ta masa, bai taɓa tsananin tunanin Huda da aurenta za ta iya cin amanarsa har haka ba. Har da aurensa ta nemi Habib, har tana ba wa ƙawarta labarin irin daɗin da Habib yake jiyar da ita.
Shine bai iya komai ba, shine maye ɗan ƙauye. Mai yayi wa Huda da ya cancanci haka daga wajenta? A gaban idonsa ta runguma saurayinta, ta masa kiss kafin aurensu, ta bashi kanta bayan aurensu. Ta ci gaba da bashi kanta har sai da ya mata cikin da ya rinka tunanin nasa ne ya ɗorawa cikin son duniya. Rinsa idanuwansa yana hararo yadda Habib ya yi wa Huda. Kamar wanda aka mantsina ya miƙe ya fito falo inda ya bar Hajiya Hauwa da Zulaihat a zaune da sauran 'yan uwansa. Suna ganin sa suka yi shiru, shi ko yana fitowa. Ya fito, Zulaihat ta miƙe da sauri ta je ta same shi, tausayinsa duk ya rufe ta. Ɗakinsa suka koma, cikin wani irin murya ya ce, "Wacce ta tura miki rikodin ɗin maganganun Huda har da hotunan ta da saurayinta?" Ƙawarta ce Sumayya. Tiryan tiryar Zulaiha ta bashi labarin yadda ta turo mata komai ta WhatsApp. Duk da haka bata yarda ba, Sami ta nemi su haɗu, ta ƙara nuna mata komai a waya. Shine ta je asibiti ta same ta, ta ƙara bata labarin komai. "Kira ta kice idan tana da lambar Habib ta turo miki yanzun nan." Zulaiha layin Sami ta kira, a lokacin sa'an ta Salma ba su ƙarasa gidansu ba. Zulaiha na ce mata ta turo mata lambar Habib, jiki na rawa ta tura mata dan tana da lambar Habib. Haka kawai ta ɗauki lambar a wayar Huda. Alhaji Idris lambar Habib ya ɗauka a wayar, sai bin ya kira wani babban ɗan sanda. Yana ɗauka ya ce masa yana so a kama wani yaro Habib, su kulle shi, kar su sake shi har sai ya zo. Zai turo lambar Habib ɗin yanzu da hotonsa. Abinka da mai kuɗi, cikin minti 30 'yan sandan suka nemo Habib a shagonsa, suka tasa ƙeyarsa, suka yi station da shi. Suna saka shi asal suka rufe shi da duka bisa umarnin Alhaji Idris, don har ce musu yayi su balla masa kafar Habib dan kuɗi mai yawa ya tura musu. Huda, tun kafin mu isa ƙofar gida muka hango Abba a ƙofar gida hannunsa goye a baya. Ba ni ba har Anti Salma salati suka hauyi. Gabansu na faɗuwa don tunda suke ba mu taba ganin ran Abba ba ta haka ba. Kuka kawai nake ina salati. Anti Salma bata iya karasawa ƙofar gidan ba, ta yi fakin suka fito. Ni kuwa kasa fitowa ne daga bayan motar, na ci gaba da kuka ina salati. Anti Salma kuwa ganin na ki fitowa ya sa ta daka min tsawa, ta jawo ni tana, "Dalla malama ki fito, kar ki tara mana mutane. Idan kika sake kika tako ƙofar gidan nan, wallahi tallahi sai na tsine miki. Ki ɗauki jaririyarki ki koma wajen Habib ya zama uwarki da ubanki da komai naki. Salma, Aisha, idan har kuka taimaka mata ta zauna a gidanku, Allah isa ban yafe maku ba. Na kuma kira mazajen ku na gaya musu kar su sake su bari ta zauna a gidansu. Tunda har ta fifita Habib akan mu, ta koma wajen sa ya zama komai nata. Abba, ka rufa min asiri, kar ka kore ni a lokacin da nake buƙatar ku. Abba, na san na yi kuskure. Dan Allah ku yafe min, sharrin shaiɗan ne." Nace na zube akan gwiwa ta, jiri na ɗiba na. Abba kai ko kalle ni yayi bai yi ba, ya shige gida ya rufo ƙofar. Anti Salma ta dafa kanta tana, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha, Abba yayi fushi sosai kin ji? Ashe har mazajen mu ya kira, yanzu ya zami?" Anti Salma, "Abba yana dan jin maganar ki, mu shiga mu yi ta bashi haƙuri, kila mu samu mu shawo kansa. Huda, kin ga abin da kika jawo wa kanki ko? Huda, kin ga abin da taurin kanki ya jawo miki ko? Huda, yanzu wa gari ya waya? Ba irin nasihar da shawarar da ba mu baki ba kika toshe kunnen ki kika kiji. Huda, banda baki da hankali, kin san da cikin Habib a jikinki a wannan lokacin da muka gano kina mu'amala da shi, Huda, baki faɗa mana ba. Kika je kika samu tsinanniyar Sami da ta zama silar tonon asirin ki, ba ma Alhaji Idris ta gaya ba, yar Alhaji Idris. Yanzu duk danginsa sun san mai kika aikata, yau gashi ke kaɗai kike shan kunya, Habib ɗin da ba abin da ya shafe shi," cewar Anti Salma. Anti Aisha kuwa ta dage akan su shiga ciki su ba wa Abba haƙuri. Miƙar da ni suka yi kamar iska zai ɗauke ni, ga kaina da ke bala'in ciwo, ga ciwon mara da nake fama da shi. Ga jaririyar da ke bayan Anti Aisha na ta tsala kuka, ina raba a bayan su muka shiga gidan. Abba ne a tsaye yana ta rantsa zai ɗau mummunan mataki akan duk wanda ya taimaka min. Mami kuma na zuba akan gwiwarta tana ta kuka tana bashi haƙuri. Anti Baby kuma na ta masifa tana, "Tunda ba su isa da ni ba, a bar ni duniya ta koya min hankali." Anti Khadija ko cewa take matakin da Abba ya ɗauka yayi daidai, bana jin magana har na ki musu biyayya, na je na bi saurayi na ya min ciki da aure na. Na zubar musu da mutunci. Yanda suke ƙara ingiza Abba ya sa mami ta daka musu wani uban tsawa tana, "Ya ishe ni haka. Idan ba za ku taya ni bashi haƙuri ba, ku daina zuga shi. Mai Huda ta muku haka da zafi? Ko dan ba ƴarku bace? Yanzu idan ya kore ta, gidan uban wa kuke so ta je? Kuskure ne ta riga da ta yi shi. Ba yanda za mu yanzu idan ba mu tallafe ta mun rufa mata asiri ba, wa kuke so ya tallafe ta? Haba dan Allah dan Annabi," mami ta ce tana ƙara fashewa da kuka. Ni ma kukan nake daga bayan sa Anti Salma da suka yi jigun-jigun. Anti Khadija ko ta miƙe tana, "Allah ya baki haƙuri mai wani ba zan ƙara shiga harkar ki ba ma, ballanta naki ne miki zage ni. Har mu zaki ce dan Huda ba yar mu bace, to yayi kyau, Allah ya ba da sa'a, ga ki ga ta ai sai ki raini shegiyar da aka kawo miki.
Daga haka ta fice daga falon a fusace tare da bangaje sa'an ta Salma. Anti Baby ma miƙewa ta bata ce komai ba, ta yi hanyar waje. Anti Salma da Anti Aisha suka bi bayanta da sauri. Anti Salma ta sha gabanta tana, "Anti, dan Allah ki yi haƙuri, kar ki yi fushi. Mami ranta ne ya ɓaci, shi yasa ta ce haka. Ki taimaka ki taya mu ba wa Abba haƙuri dan Allah." Ba abin da ya shafe ni da wata Huda, ballantana na ba da wani haƙuri. Salma, wani irin faɗi tashi ne ban yi akan Huda ba? Ba gori zan muku ba, abin da na yi wa Huda ko mahaifiyar ku da ta tsugunna ta haife ta bata yi mata ba. Yarinyar nan tun kafin ta aure Alhaji Idris ta ba saurayin ta kanta. Da na gano na shiga na fita da kuɗi na na mata haɗe haɗe saboda kar Alhaji Idris ya gane. Tana amarya na bi ta har gida, na je na mata nasiha don kawai ta zauna lafiya. Da ban ɗauki Huda ‘yata ba zan mata haka ne? Ko lokacin da muka gano tana bin Habib da aurenta, ko kin san irin ƙoƙarin da na yi don asiri ya rufu? Har Maimuna ta buɗe baki ta ce dan ba ‘yarmu bace. Kafin mu mori Alhaji Idris sau dubu, Maimuna da mijinta sun more shi. Duk abin nan da nake yi saboda kai Maimuna ita ma ta ji daɗi ne, don duk a cikin mu ma ita ce koma baya, don kuma kun san mijin Ummi, ‘yar Anti Baby, ita ma mai kuɗi ne take aure. To akan me zan rinka wahalar da kaina akan Huda da ba ta ma jin maganar iyayenta ba ma, wanda iyayenta ma ba su isa da ita ba? Sai a yau na ƙara tabbatar da Maimuna ce ta lalata Huda. Don haka ba abin da ya shafe ni, kar wacce a cikin ku ta sake doso ni da maganar Huda. Don a lokacin da take zuwa wajen saurayinta yake danne ta, bata nemi taimakon kowa ba. Don haka ba yanda za a yi a yanzu da ta haifi 'yar soyayya a doso ni da neman taimako. Daga haka Anti Baby ta fice daga gidan a fusace a daidai lokacin da Ma'azu shi ma ya shigo gidan ransa a ɓace. Muryar Abba da na Mami kawai ke tashi a falon, don Abba dagewa ya Huda ba za ta zauna masa a gida ba. Sai dai ita ma Mami ta bi Huda. Mami kuwa ta dage akan in dai sai ya kori Huda sai dai ta bi Huda. Tunda suka taso ba su taɓa ganin Abba da Mami sun yi faɗa irin wanda suka yi ba, don Mami zuciya ta yi ta hau gaggaya wa Abba magana, tana kwaɗayinsa ne ma ya ja musu wannan masifar. Da bai raba Habib da Huda da ƙarfi da yaji ba, ai da Huda ba ta yi abin da ta yi ba. Ta ƙara da duk abin da Huda ta aikata wallahi kai ka jawo mata. Saura sati 3 bikin ita da yaron nan. Kana ganin kuɗi kamar za fuskar ka to ka raba su. Sannan yanzu ta aikata abin da ta aikata ka ce zaka kore ta. Tsabar mugunta, ka kira dangi ka ce kar wanda ya taimake ta. Maimuna, kin san Allah Huda ba za ta zauna min a gida ba, ban haifi yaron da ban isa da shi ba. Tunda har ta zaɓi saurayi akan ta min biyayya, wallahi na yafe ta a cikin 'ya'yana. Ta je Habib ya zama komai nata. Idan kin ga ba za ki iya zama ba, ke ma za ki iya binta. Dan na lura ke kike daure mata gindi take duk iskancin da take. Yarinya da aurenta take bin saurayi gida har ta samo cikin shege ta haifi yar. A sake ta ta kuma taho gidana, ni ne bana gudun abin kunya. Tunda har ba ta jin magana ta, wallahi ba za ta zauna min a gida ba. Ta nemo Habib ya zama ubanta, ya zama komai nata. Wallahi na yafe ta. Idan ba za ta nemi Habib ba ta shiga duniya. Idan ke ma ba za ki iya ba, ki bi ta ki je ki taya ta raino. Dan na ga alamar ke ma baki san abin kunya ba. Shamsu, wallahi ba inda Huda za ta je. Idan kai baka san darajar haihuwa ba, ni na sani. Mami ta ce cikin ihun kuka. Ma'azu da sa'an ta Salma sai roƙon Abba suke, shi ko bai saurare su bai kan Huda da ke raba a gefe. Ta fita a guje, kafin ta ida fita waje ta zube a ƙasa saboda jirin da ya ɗebe ta. Mami yanda take faɗar maganganu ya sa Abba ya zuci ya shiga ɗaki ya ɗauko takarda. Inda hankalin Ma'azu ya tashi ya je ya durƙusa ya hau ba wa Abba haƙuri yana, "Haba Abba, yanzu akan Huda shekara da shekaru kuna tare zaka saki mami? Dan Allah Abba ka yi haƙuri." Anti Salma da Anti Aisha kuwa ɗaki suka kai mami, suka rufe ƙofar suna ba ta haƙurin ta daina biye wa Abba, kar ta damu, ba za su rasa mai taimakawa Huda ba. Kuka mami kawai take, da ƙyar suka shawo kanta ta yi shiru ta yi zaman ta a ɗaki. Ga jaririyar Huda a bayan Aisha sai kuka take. Kafin ma su fito daga ɗakin, Abba ya shigo ɗakin a fusace yana, "Zo ku fitar min daga nan, na faɗa na ƙara faɗa, wallahi duk wacce ta taimaka wa Huda ba zan yafe mata ba. Har mazajen ku na kira, ki je ki bata jaririyarta ta tafi wajen Habib." Sa'an ta Salma suka duka haka suka fito, Abba ya datsa ƙofar sai ya koma ciki. Ma'azu kuwa sai zagin Huda yake yana, "Wallahi shaidaniya ce ke, iyayenmu ba su taba irin faɗan da suka yi yau ba. Sai a kanki kin zame mana masifa, kin zubar mana da mutunci, kin jawo mana abin kunya, da auren ki yake bin wani namijin Huda. Ba kunya ba tsoron Allah, kin san me kika aikata kuwa?" "Haba yaya Ma'azu, ya zaka ce haka? Huda kanwar mu ce, ta yi kuskure. Idan ba mu taimaka mata ba zai taimaka mata? Yaya Ma'azu, kai ma ya kamata ka tsaya mata, ka kai wa Habib yarsa, zai san yadda zai yi da ita. Wani irin mungun kallo Ma'azu ya kwashe Salma da shi, ya ja tsaki ya haye lifan ɗinsa yana, "Da yake ni na raka ta ta je wajen Habib ɗin ya mata ciki, yanda ta je da kafarta haka za ta je ta kai masa yarsa ta kuma zauna da shi." Daga haka ya ja lifan ɗinsa ya yi gaba.
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka.
Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi, wagga mallaka duk matar da ta yi unhwani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi, wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce, idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shegiyar kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi. Tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi, insha Allah.
Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah, idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.